Hukumar Zaɓen Najeriya INEC ta shiga tsakani kan rikicin shugabanci a PDP. Kwastam sun kama kwantenoni 20 maƙare da kayan da suka kai darajar Naira miliyan 760. Barack Obama ya ambaci sunayen mawaƙan Najeriya da yake son waƙoƙinsu. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta shiga tsakani kan rikicin shugabancin PDP, inda ta gayyaci ɓangarorin jam'iyyar biyu zuwa hedikwatarta da ke Abuja a ranar Juma'a. Taron ya haɗa da ɓangaren Tanimu Turaki da ke jagoranta da kuma ɓangaren Abdulrahman Mohammed, wanda ke samun goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban hukumar INEC Farfesa Joash Amupitan ya ce kiran ɓangarorin biyu ya zama wajibi sakamakon ta'azzarar rikicin cikin gida a jam'iyyar ta PDP. Bayan gabatar da jawabi, an shiga taron sirri a lokacin haɗa wannan labarai, inda aka kyautata zaton samun sasanci tsakanin ɓangarorin da ke rikici. Tsohon ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Lai Mohammed ya bayyana cewa lokacin zanga-zangar EndSARS ne mafi wahala a rayuwar aikinsa na minista. Lai Mohammed ya bayyana hakan ne a cikin sabon littafin da ya ƙaddamar, yana mai cewa labaran ƙarya ne ke kewaye da zanga-zangar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Lai Mohammed na cewa yadda 'yan jarida suka fito zanga-zangar ya nuna yadda yaɗa labaran ƙarya ke da matuƙar haɗari ga 'yan ƙasar. Hukumar Kwastam mai yaƙi da fasa ƙwauri a Najeriya ta sanar da kama kwantena-kwantena 20 a jihohin Kano da Jigawa. Kwantarola Janar na Kwastam Bashir Adewale Adeniyi ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da aka gudanar a yankin ofisoshin kwastam na Kano da Jigawa. A cewarsa, darajar kwantena da aka kama ta kai Naira miliyan 769.5, kuma an yi kamen ne a zango na biyu da na huɗu na shekarar 2025. Adeniyi ya ce hukumar ta ƙara tsauraran matakan sintiri ne domin daƙile karkatar da kwantena da aka halatta su tafiya tashoshin cikin gida da yankunan kasuwanci na musamman, yana mai jaddada cewa irin wannan aiki karya doka ce a ƙarƙashin Dokar Kwastam ta shekarar 2023. Ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC a yankin Arewa ta Tsakiya ya yabawa gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang bisa sauya sheƙarsa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Ƙungiyar ta bayyana shawarar tasa a matsayin tarihin da ba za a manta da shi ba, kuma hukuncin yin hakan zai zama mai amfani ga yankin, inda ta ce ta daɗe tana kira ga gwamnan ya dawo APC. Shugaban ƙungiyar Alhaji Sale Zazzaga ya ce sun tarbi Gwamna Mutfwang hannu biyu tare da ba shi tabbacin cikakken goyon baya. An tabbatar da sauya sheƙar gwamnan a hukumance ne a daren Alhamis ta bakin shugaban APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda yayin taron jiga-jigan jam'iyyar na ƙasa da aka gudanar a Abuja. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya bayyana abubuwan al'adu da ya fi so na ƙarshen shekarar 2025, inda ya nuna tasirin waƙoƙin 'yan Afirka Afrobeats a duniya. Obama ya ambaci waƙoƙin 'yan Najeriya da suka haɗa da Olamide da Burna Boy a cikin jerin waƙoƙinsa da ya fi so. Ya bayyana waƙar 99 ta Olamide tare da Asake, Seyi Vibez, Young Jonn da Daicom da waƙar Ta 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 Burna Boy tare da Travis Scott duk a cikin jerin. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. INEC ta shiga tsakani kan rikicin shugabanci a PDP. Hukumar kwastam ta kama kwantena 20 da kayan da suka kai darajar Naira miliyan 760. Obama ya ambaci sunayen mawaƙan Najeriya da yake son waƙoƙinsu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.